Sun abun nan cewa an ce a sake mu kuma a biya mu diyya, amma ba mu gidan da za mu zauna kafin mu samu namu, sannan kuma a ba mu ma masu wanda zai mana gadi. Tunda sun ce 'yan Gyallesu ne suke son su kashe mu, haka suka yi ta faɗa. Kila wannan za ku ji detail daga wajen malami, ina da mantuwa. To a taƙaice dai muna nan dai har kuma maimakon su sake mu kawai sai suka wuce da mu DSS quarters. Suka wuce da mu nan, sai zama nan wajen bayan sun wuce da mu nan muna nan, shikenan sai muka gano cewa yanzu dai ba sakin mu za a yi ba. Kuma muna tsare ɗin nan na yi ta rubutu, na yi ta rubutawa, in na rubuta, na rubuta, sai in an samu wayanda yara za su fita, sai in ce su fita mun da rubutu. Ina ta rubuta abun nan, abun tarihin ma harkan gaba ɗaya. Yanzu na ma yi completing littafin tun ma 2017 na yi completing ɗin shi. Dan a lokacin na ji tsoron, na ga abubuwan da ke faruwa wanda daga baya zan yi magana a kai a cikin 'yan uwa. Sai na ce to gara in rubuta abin da na sani, tunda alhamdulillah Allah ya sa tun farkon harkar nan ina tare da malam, tun ma ba wai auren shi zan yi ba. Ina tare ni cikin almajiran shi nake. Sai na ga gara ni in rubuta, ko da ma mun mutu kaga mutane za su san gaskiya menene kiran malam, dan mun ji tsoron abin da muka ga yana faruwa. So maybe ban dai sani ba ko.
To kusan abubuwa da dama wanda muke son mu tambaya duk kin riga kin kawo su a cikin wannan abu. Abu guda kawai wanda baki magana a kan shi ba, wanda kuma na san mutane za su so su ji ko yaya dai, shine batun zuwan ku Indiya, cewa za a je a nemi lafiya, kuma sai ya zama na wani abu daban ya faru. Ko da dai ba detail ba, za mu so mu ji menene ya kasance haka irin wannan bayan an riga an shirya komai da komai kuma aka dawo babu dai wani abu da ya faru.
Shikenan, zuwan mu dai lokacin da ciwon malam ya yi tsanani, kuma ni ma cikin nan nawa ya yi tsanani. Wato dan ba kullum yake min ba, amma sai from time to time ne nake samun wannan matsalan ciwon ciki. Shi ne dai aka yi, kun dai san abin da ya faru. Daga ƙarshe dai aka ce to suka gama shirinsu. Mu dai mun ga tun ko kafin alƙalin ya ce muna iya zuwa, mun gano daga Aso Rock ne ake control ɗin abu. Dan shi wannan Kyarin ya yi ta buga ma Malam Abdullahi Ɗanladi, yana magana da shi, yana ce mishi, sai ya ce mishi, "Kun ga irin ƙoƙarin da nake yi ko? Mu mun ɗauka da gaske ne sun gaji ne, yanzu za su ƙyale mu ne, at least mu je mu samu lafiya. Kun ga irin ƙoƙarin da nake yi, yanzu ma na kusa duk ina nan ina aiki ne akan takaddun da aka kawo na asibiti, kuma an kusa, kuma in an gama za a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, kuma kar ku damu, za a bar malam ya tafi ya je ya samu lafiya." Ashe plan suke yi, ashe su sun yi planning su je su yi kisa ne a can, mu ba mu sani. So lokacin bayan kotu suka ce za a iya tafiya, za a yi su bar, muna da 'yancin mu je, amma wai under supervision. To kuma kowanne abin da kotun ya faɗa, shi wannan alƙalin daga can ne suka ba shi izini ya faɗi hakan, ba wai wani jarumtaka ya yi ba. Sai daga baya muka gano hakan. Dan a lokacin da aka ce haka nan, to shikenan sai zama cewa kuma sai muka ji shiru, ba su ce mana komai ba. Sai daga baya muka ji an ce an kira su wai danginmu da yaronmu da kuma su wasu dai daga dangi, har da su Malam Badamasi, aka kira su wai su je, wai za a tattauna da su a nan. To farkon tattaunawa da suka yi da su SS, to ba laifi da shi. Ya nuna wato tattaunawan ya yi kyau, amma da suka sa wata rana suka ce a komawa za a sake zama. To lokacin ne abun ya canza kawai, sai muka ga sai suka ce da suka je sai suka ga yanzu ba SS kawai ba, har da NIA. Da su 'yan SS ne suka tattauna, har da DG ɗin lokacin. DG na yanzu kenan. Kuma sun ce lallai tattaunawan ya dai nuna abun nan, fahimta da komai dai ba dai matsala. To amma da aka tashi second, da aka sa date na biyu da za a sake zama a ci gaba da tattauna batun tafiya, suka ce gashi tsarin da aka yi cewa Shi Muhammad ya gaya musu cewa muna tunanin a samu jirgi ne, za a yi chartering jirgi ne. Lokacin 'yan human rights in London sun ce za su kawo jirgi. Za a yi chartering ɗin jirgi ne, kuma za a je da mutum kaza da sauransu, duk irin dai tsarin da aka yi. Sai to it was amicable lokacin, wato taron was ba mu laifi da shi don sun nuna fahimta ba wani. To amma da aka je na biyun, sai ya zama cewa ba DG ɗin SS a wajen. Sai ya sa wasu. Sai kuma aka ce to wayannan gashi, wayannan representative ne na NIA, wayannan kuma na DSS ne. Sai kuma aka ce to kuma wayanda za sai suka fara gaya musu kawai abin da za a yi. Su yan security din sai suka ce ga abin da za a yi. Wato ba batun tattaunawa ne ya za a yi ba, a'a, ga abin da za a yi. To cikin abin da suka ce, su sun yi tunani su canza wannan asibitin. Ba Medanta za a je ba wanda aka rubuta. Actually mu su lawyers ne suka ba da shawaran cewa wajen neman a je asibitin is important a faɗi sunan asibitin da za a je. Otherwise bai ma kamata tun farko a ma faɗi sunan wani asibiti ba. Dalili dan matsaloli daban-daban muke fama da, ba kuma asibiti ɗaya ake komai da komai ba. Kaga akwai asibitin ido daban. Ko a nan ƙasa ma asibitin ido ba yake. Akwai abin da ya shafi abu ne daban, ƙashi daban, kuma muna da wannan matsalan. Akwai abubuwa daban-daban. So amma tun da su sun ba da shawaran cewa a faɗa, shi yasa aka ce to a dubi wani asibiti. Sai aka yi shawaran wannan asibiti. Sai su kuma su wayannan suka ce yanzu sun yi tunanin za su canza asibitin zuwa Fortis Hospital, ba Medanta Hospital ba. Sannan kuma za su zo da nasu jirgin ne, da jirgin su za a tafi. Sannan kuma ba za a je su, mu ba za mu je da, sun yarda ne a je da mutum uku kawai. Da doctor ɗin da za ta raka mu da kuma mutum biyu kawai. Ba su yarda a je da fiye da haka nan ba. Alhali da plan ɗin za mu je da fiye da haka nan. To sai kuma suka ce amma su za su zo da mutum ko uku ne daga NIA, ɗayansu uku daga NIA ko? Yes, su uku daga NIA, ɗaya ko biyu daga NIA ne, ɗaya police doctor, sannan kuma biyu daga SS. Ina tsammanin haka nan ne. Kamar dai su shida za su bi mu. Yes, ina jin su shida, su uku ne NIA, biyu, ɗaya police doctor, biyu kuma SS, kaga su shida kenan. Mu kuma da ni da malam da mutum uku da suka yarda, kaga shi kenan. To sai su Muhammad suka ce lalle ba su yarda da batun a canza asibiti ba. Dalili dan me? Dan za su ai can alƙalin bai ce su ne za su yi controlling tafiyan ko ma su yi sponsoring tafiyan ba. Sun ce za su yi supervising. Don haka bai kamata yanzu su sun taking over komai kenan. Wato suna gaya musu kawai abin da za a yi kenan. Sai kuma suka ce, ya ce musu kuma batun zuwa da jirgi ba mu yarda mu shiga jirgin su ba, tunda su ma sun fara cewa ba su yarda a zo da jirgi ba. Shine shi kuma Muhammad ya ce mu ma ba mu yarda mu shiga jirgin su ba, dan ba mu san ina za su je da wannan jirgin ba. Don haka maimakon haka nan, ina jin lokacin ma ba ma faɗi, sai maimakon haka nan gara a alternate za su je su tattauna ana da malam su ji me za a yi, ya za a yi a ɓullo ma wannan al'amari. Kuma mutanen da suka ce iyakan wayan da za mu tafi da kenan ba su yarda da wannan ba. Tunda ai mu ne tafiyan namu ne, su ba su za su yi mana dictating da ya za a yi su bi mu da mutane da yawa kuma mu su ce mu ba za mu je da mutane ba. To da aka zo aka nemi izini, Muhammad ya nemi izini wajen shi shugaban SS na Kaduna ɗin a ga malam, ya zo ga malam ya ce to ga abin da ake ciki, ana son a ji menene shawaran da malam suka bayar. Sai malam ya ce to tunda su ba su yarda mu mu zo da jirgi ba, su ma ba za su, ba mu yarda da jirgin su ba. To a bi transport, a bi na yawa na passenger. To sai aka yi settling cewa to yanzu da aka gaya musu sai suka ce to sun yarda. Su shi Kyari kenan, su abin nan aka gaya musu ta hanyar masu negotiating da su. Sai suka ce to shikenan, yanzu mu mu sayi ticket, a sayi ticket ɗin, in aka sayi namu sai a gaya musu wani airline ne, su ma sai su yi booking wannan ticket ɗin. To da muka je, muna da aka tafiyan aka je har Abuja. Har muna airport ɗin Abuja sai aka ce mana, a lokacin muka samu labarin wai Medanta Hospital ɗin sun ce ba za su karɓe mu. Which means sai muka yi mamaki, suka ce su ba za su karɓe mu ba. Kuma sai muka samu labarin wai American Embassy ne a can suka yi pressurizing su cewa kada su karɓe mu. Kaga in ba su karɓe mu ba, su sun riga sun shirya inda za su kai mu kenan. To shikenan sai muna Dubai Da muka hau jirgin muka je Dubai, sai su sai musu suka ce kada mu damu, insha Allah za a san da yadda za a yi, in ma su ba su karɓe mu ba, za a nemi wani hospital. To shikenan, sai muka je Dubai, sai kuma suka bugo mana suka ce gashi yanzu sun ce sun yarda. Da yake muna tare da su Malam Hassan da su Zainab da shi ta Dr. Rahma, su ta hanyar su suka yi communicating cewa gashi nan su Medanta Hospital din sun ce za su karɓe mu. To sai muka zama suspicious. Da wai ba za su karɓe mu ba muna Abuja, yanzu kuma muna cikin jirgi sun ce za su karɓe mu. Kaga me yake nufi kenan? Abin da za a yi a Fortis Hospital yanzu za a dawo a yi a nan kenan. To tun lokacin sai malam ya kira shi wanda shugaban tafiya din, wanda shi dan NIA ne, sai ya ce mishi, to na ga muna tafiya. In fact, wani abu ya faru a Abuja. Shi sai kawai ya je ya shiga, dama first class muka shiga, sai aka sayi musu duka, aka sayi musu suma first class, su 'yan security. Mu da muka shiga, sai ya shiga kawai ya je zauna har da ticket ɗinmu da passport da komai. Kuma ka san sai mun nuna ai a bakin jirgi sannan za mu shiga. Sai sun nuna, sai ma sun ga class ɗinmu, sannan su ce ga seat ɗinmu. Sai je shiga, aka yi ta nema, mun ɗauka yana baya ne. Aka yi ta nema, ya sa aka daɗe, mun daɗe a bakin jirgin. Sai aka ce ya shiga ciki ne da shi. To shine malam ya ce, to ka ga Abuja abin da ya faru. Har kai ka je ka shiga kuma ka bar mu a waje. Kuma ni ban gane dalilin, ni ba abun nan minor ba ne. Ni ba ban da hankali ne, ko kuma ni ɗan ƙaramin yaro da kai zaka riƙe, kai ne zaka riƙe min passport da ticket ɗina? In mutum na tafiya shi yake riƙe abin shi. Don haka muna tare da ku, menene na riƙe mana passport kuma ku riƙe mana ticket? Ya zama ku sai har ma ka je ka zauna a jirgi, mu nan ka bar mu. Don haka sai ya ce wai ai na manta wani dalili ya ba malam, kila malam za su faɗa in ana magana da su. Sai malam ya ce, to abin da muke son ku sani, mu mun ji an ce kun ce Fortis Hospital za ku kai mu, kuma mun ji an ce can sun ce wai ba za su karɓe mu ba. Yanzu kuma don haka mu abin da yanzu kuma mun ji labarin wai za su karɓe mu. To mu abin da kawai muke son mu gaya maka shine ba za mu, in muka sauka a India, ba za mu bi kowa ba sai likitocin da muka sani. In ba waɗanda muka sani ba, ba za mu bar airport ɗin ba. To ashe kila ma da aka yi wannan maganan, mai yiwa shi ya buga musu can, ya buga ma waɗannan su iyayen gidan shi cewa gashi nan malam ya ce zai karɓi passport ɗin shi kuma ba zai abun nan ba. Wani plan suka yi, whatever the case dai, kawai da muka sauka sai muka ga wasu sun zo har bakin jirgi, har muna gani kamar they are well organized. Mun ɗauka likitocinmu ne suka yi wannan shirin da su Said Masud. Sai muka ga sun zo, ana buɗe jirgin mu muka fara fitowa. Sai muka ga sun zo da overall na likitoci, da maza da wata mace guda ɗaya a cikinsu. Mazan ma suna da yawa. Sun zo da duk overall, sun rubuta Medanta Hospital, Medanta. Duk za ka ga, kana ganin su ka ga Medanta, ashe ƙarya ne, ashe ba likitoci ba ne. Sai suka zo suka ce, suka ce ma Sheikh, suka gaishe shi da respect da komai, suka ce, "We are here for you, don't worry, you are in safe hands." Shikenan. Mu sai muna ta murna muka ɗauka, amma abin da na lura, sai na lura ni ban ga likitocin da muka sani a wanda suka zo daga India. Har ma da muka ɗan fita na ce, Malam Hassan, ni fa cikin waɗanda na sani ban ga kowa a cikinsu ba. Sai ya ce, eh, ta yiwu suna daga waje ne. Amma ai kin ga waɗannan ma'aikatan asibitin ne, ta yiwu ba bar su likitocin su waɗannan likitocin su zo har nan ba ne, su waɗannan ma'aikatan asibitin da za mu je ne, tunda su ba nan suke aiki ba. Shikenan. Sai da muka fita, sai muka ga, sai na ga muna fita, sai na ga an sa malam akan stretcher. Tafiya, yana fa tafiya da ƙafan shi ne, ni ne ma nake kan wheelchair. Sai na ga na farko dai aka zo da wheelchair, aka sa malam a ciki tun a bakin jirgi. Kuma zai iya tafiya, sai dai zai mishi wahala ne. Abun nan yana ɗan dogara sanda dai haka. Sai na ga an sa shi akan wheelchair. To wannan bai dame ni ba, dan ko a nan Abuja mun ce in dai wajen na da nisa a bamu wheelchair, shi ma malam sai a bashi wheelchair. Ni ina da nawa wanda nake amfani. To sai kuma muka je wajen ambulance, sai muka ga an sa stretcher. Stretcher wanda ake sa wanda ya suma ko wani abu. Sai muka ga an sa stretcher, wai aka ce wai malam ya kwanta a kai. Da shi stretcher aka sa shi a ambulance. Ni ma na shiga ambulance, sai suka nemi su hana Dr. Rahama shiga wannan ambulance. Sai ta ce ai ta ce personal physician ɗin ne. Da haka shi inda malam yake nan dole zai shiga, inda nake nan za ta shiga. Sai muka ce ai wannan doctor ɗin mu ne.
Da suka ga ba za mu yarda mu tafi mai mu abun ma ya ba mu mamaki. Sannan muka ga ambulance ɗin ma wani jaga-jaga, ba shi da kyau samsam. Gara ma na NSS na nan wajen wanda suke kai mu asibiti da shi. Na ce, a'a, wannan wani India ɗin ne wannan wani irin asibitin shirme ne haka da ambulance ba shi da ko kyan gani? Ashe duk 'yan security ne, mu ba mu sani ba. So muna cikin jirgin sai Allah, muna cikin mota in sai Allah ya matse bakin wannan. Sai ya ce ai Sheikh abun nan yana da masoya sosai a India, akwai masoya sosai, shi ɗan India ɗin. Ya ce yana da masoya sosai. Ya ce yanzu ma su wayannan sun je sun taru a gaban airport suna son su tarbi malam. To mu kuma muna ganin lafiyan Sheikh ba zai ba da dama ya haɗu da mutane da yawa haka, shine sai muka yi sa musu ambulance sababbi a can don su ɗauka cewa ta nan za mu bi, shine muka bi da ku ta nan. A'a, a lokacin na fara cewa lafiya? Ya ce shi sunan shi Ali Rida, wai shi ma Shi'a ne, wai shi sunan shi Ali Rida ne ma. Amma mun yi mamaki, ni abun ya buga min kai, ya za a yi ka hana in ma ba ku bar mutanen su zo su kama malam ba, sun zo tarban malam, menene na hana su, menene kuma na deceiving ɗinsu? Daga lokacin ni na ɗan fara shan jinin jikina, na ce a'a, me suke nufi? Sai kuma da mun kusa asibitin, sai dan da nisa daga inda airport ɗin zuwa asibiti, sai ya ce yanzu ma Sheikh za mu bi da ku ta bayan asibitin ne, dan a gaban asibitin ma jama'a sun taru suna jiran isowan ku. A'a, wannan ma ya sake bani mamaki. Sai muka aka muna zuwa cikin asibiti kawai sai muka ga duk uniformed policemen ne ko soja ne ko security ne, suna dai da uniform. Suna da uniform da makamai, sannan kuma suna da walkie talkie. Kuma akwai 'yan Najeriya masu ma da walkie talkie da masu farin kaya wanda ya nuna 'yan security ne haka. Suna communicating, kuma mun ga 'yan Najeriya suna interacting da 'yan India. To lokacin ne na fara cewa me ke faruwa ne? Menene ma'anan wannan? Asibiti ne wannan za a zo a cika da abun nan? Suna zuwa suka kai mu wani emergency. Ha, muka ce mu abun da ma ya fara ba mu mamaki, menene daga airport ku kai mu asibiti? Jinya ne, matsaloli ne daban-daban, ya kamata ku kai mu ne hotel mu huta, washe gari sai a je da mu asibiti. Amma menene daga airport kuma asibiti? Shikenan wannan ya fara ce asibiti za a kai mu, gashi mun gaji, ya kamata mu huta, ga tafiyan da nisa, gashi mun gaji, ga jikinmu ba lafiya. Shikenan sai kawai muna zuwa suka sa mu a wani emergency. Ni suka ɗaura ni akan wani gado, sun mana irin abun nan mai nuna zuciya, shi ma malam suka sa shi a wani gado. Sai wata ta zo da wani abu, sai na ga an rubuta in big letters tramadol. It's abnormal, me yasa za su rubuta in big letter haka ne? Wai wasu tarkacen allura ne da kwalabe na ɗiban jini. Sai na ga amma akan maganin da za ta ja sai aka sa tramadol. Mu gan shi a sarari tramadol ne. To Allah ya sa ni dama Dr. Rahama ta taɓa cewa ta taɓa rubuta min tramadol. Na ce gaskiya ni bana son tramadol, don duk abin da zai sa ni in riƙa bacci bana so. Kuma an ce yana sa bacci, bana so. To sai Dr. Rahama ta ce, sai ta zo ita wannan kai manna mun abun heart. Sai suka zo da wani kaya wai in sa, kuma daga gani ba yadda za a yi sa wannan, tunda dai ba kayan asibiti, kuma dai bai cika abun nan ka'idan hijabi ba. Sai kuma ta ce min wani magani nake sha, ina da hawan jini, na ce eh. Tana tambaya as if bata san anything game da mu ba, alhali likitocin mu suna da file ɗin mu, su sun yi bincike, sun san komai da ke damu, in su ne bai kamata su yi tambaya ba. Still na ce ma Malam Hassan, na ce ni fa na lura ban ga likitocin mu ba. Sai ya ce yanzu bari ya buga, bari ya je ya fita. To inda Allah ya taimake mu kenan, bari ya je ya buga ma sai Masud ya ce ba mu ga likitocin ba. To sai ya fita. To yana fita sai wani ya bashi, ya ce mishi ga wannan. Ina jin su Said Masud ne suka riga suka turo. Sai ya ce ga wannan SIM ɗin, sai ku ta buga waya da shi. To inda Allah ya taimake mu, da ba wanda ya san me ya same mu. Sai suka ba Hassan, ya ce shi bai san wane ne ba, wani ne dai cikin crowd, cikin mutane da yawa da suka zo tarban mu aka hana su. Sai ya ce gashi nan, bari ka buga waya da shi. Sai ba Hassan, sai sa a wayan shi. To da shi muka yi ta communicate. Sai ya buga ma malam wannan sai Said Masud ya ce ga mu fa, amma ba mu ga likitoci ko mutum ɗaya. Sai sannan shi Said Masud ya ce ai abun nan sun yi hijacking ne. Likitocin gashi yanzu suka bugo mishi, su suna nan a abun nan, ba su ma san an wuce da su ba.
Suna nan a bakin asibitin. An yi hijacking, sai daga baya sannan suka gano ashe an wuce da mu, da suka ga duk fasinja sun fito, mu ba mu fito ba. Sannan suka gano. Sai Masud ya ce, to lalle abu nan ka je ka gaya masu malam cewa ba fa wayannan fa sun yi hijacking ne. Ba mu san su wane ne ba. Don haka kada a yi komai sai likitoci sun zo, likitocin da kuka sani. Don ba mu san menene nufin su ba da suka yi wannan hijacking. Shikenan. So sai ya zo ya gaya mana. Kuma by that time shi ita wannan matan ta zo tana cewa wai za ta yi min tramadol. Just imagine, wai doctor ne, amma wai ina da hawan jini, aka ce eh. Wai to wani magani nake sha? Na ce Exforge. Ta ce to zan canza miki magani. Kun taba jin wannan? Just imagine, ni na san yarinya na tana gaya mun, sai ba mun ta sha gaya mata batun cewa lokacin ina ta shan Codiban kuma jinin yana ta hawa, yana ta hawa, baya zama controllable. Sai na ce cewa ko canza har haka na malama. Sai ta ce to abin da ya sa shi ba a cika son in kana amfani da wani magani nan da nan ka canza ba. Ta yiwu condition da aka sa ku ne shi yasa jinin ku ke ta hawa. Don haka gara a dan a dakata, kuma ita ba za ta so ta ce kaza ba, za ta wani lokaci ta ce za ta magana da likitoci manya, malaminta, ta ji me ya kamata a yi. Sai na ga wannan matan muna zuwa ta ce wai za ta canza mu maganin hawan jini. Da na fa na ba ta ce ikon Allah. Na ce Dr. Rama, wannan wace irin doctor ne? Daga zuwa ki ce za ki canza mun maganin hawan jini? Sannan kuma wai ga shi za ta yi mun alluran tramadol. Sai for what reason I don't know. Kuma na san kila ba tramadol ba ne. Tunda ni me yasa za big letter fa tramadol aka rubuta. Sai Dr. Rahma ta ce no, she's sensitive to tramadol. Sai to ashe can ma malam ya ce musu, Hassan ya riga ya je ya ce ma malam an ce fa wa'annan abin nan sun yi hijacking ne, kada a yarda su yi treating ɗin mu sai likitocin mu sun zo. In su ne suka ce tare suke shi kenan, amma ba ma tare suke ba, hijacking suka yi. Sai shi ma malam sai ya ƙi yarda, ya ce mishi ba za a yi da ma shi malam an riga mishi allura. Zai zama kuma kila alluran da zai sa ba zai ma san inda yake ba ne. Abin da suka yi planning su yi sai su yi. Shikenan sai zama shi ma malam sai bai yarda, sai aka ce mana, sai Hassan ya zo ya ce an ce fa wayannan ba su ne sun yi hijacking ne. Na ce da gaske ka gaya ma malam? Ya ce ai yanzu ga malam ya ce ba zai yarda a yi mishi. Na ce ni ma ban yarda an mun komai ba tukuna. To daga nan ne fa sai malam ya ce sai likitocin mu sun ka zo. Daga nan ne sai suka zama abin nan wild, suka fara magana, wasu 'yan security din har da 'yan sanda masu uniform din suka zo suka fara magana cewa abun nan ko mu yarda a yi suna wani ina magana da malam wai ko ka yarda a yi maka abun nan treatment din yadda aka ga dama, kuma likitocin ku ba za su zo ba, za ma ba su zo, ko ku yarda a yi muku ko kuma ku koma Najeriya. Shine na gaggaya mishi magana shi wannan. Na ce mishi, "Who are you? Who are you? Stupid! Who are you to talk to him like that?" Dan shouting yayi ta yi akan malam. Na ce, "Who are you to talk to him like that?" Na gaggaya mishi magana sai ya shiru. Suna ta cewa yi haƙuri. Na ce wani irin haƙuri? Dan kun gan mu a nan azzalume kawai. Sai ka zo kana shouting akan malam, kana gaya mishi magana ba respect ba komai. To da malam ya ga haka nan sai mutane su wani ya zo ya ce wai shi daga embassy, shi ma ya zo yana magana disrespectfully, yana menene, har ma akwai wasu yan security a nan wanda suka zo da sai daga baya suke gaya masu Zainab cewa su kamar sun yi kwana ko nawa da zuwa, kuma an kawo su ne don malam zai zo. Daga Najeriya su aka zo da su. Ka lura ai. To sai suna fira da su Malam Hassan da su wannan, shine suke faɗa wai an ce wasun su ma har hawaye suka yi, suka ce sun yi baƙin ciki. Just imagine, wai malam ne wa'annan suka zo suna ma rashin kunya. Su ma yan security din sun tausaya. Dan gaskiya akwai mutanen kirki a cikin su. Zamana da su ya sa na gano cewa lalle ba gaba ɗaya ne mutanen banza ba, akwai mutanen kirki amma akwai mutanen banza ɗin. Miyagu wanda suke duk abin da azzalumai suke suna tare da su. Wannan har hawaye suka yi, suka ce yanzu malam ne za a zo ana gaggaya mishi wannan magana. Shikenan dai aka suka ni sai suka ce sai malam ya ce to shikenan, tunda da ya ga yayi da su cewa hotel za mu, suka ce ba wani hotel da za mu je, sai dai mu zauna a asibiti. Sai malam ya ce to shikenan, ya yarda a ba mu ɗaki a nan asibiti. Sai daga baya nake cewa malam, me yasa ka yarda? Sai ya ce eh to ke baki gani ba, su abin da suke nufi is either su bar mu a wannan wajen, gashi mun gaji, gashi ba mu jin daɗi, ga jikin mu rashin lafiya, ko su bar mu ne a nan reception ɗin a yi ta gardama har safe, ko kuma su ba mu ɗaki aƙalla mu kwanta mu huta. Shi yasa Sai suka kawo abu wai za su manna mu wai a matsayin na yarda, wato wannan patient na asibiti. Na ce na ki yarda. Sai malam ya ce su bashi. Shi malam ya yarda an sa mishi ne. Suka ce ba zan yarda su samu ba. Sai malam ya ce su bashi, sai ya karɓi nawa. Sai ya ce su yi haƙuri su bashi, sai ya karɓa a wajen su. Sai daga baya nan sannan malam ke mun bayani, ai abin da ya sa yarda, ai gashi mun gaji, ba mu jin daɗi, kuma sun bar mu a nan suna ta mana gardama. So za mu kwana ne a nan muna gardama da su, so there is no point, aƙalla mu samu gado mu kwanta mu huta. Da muka je sai suka samu gaba ɗayan floor ɗin mu ne kawai a wajen, sai yan su gaba ɗayan ɗakin floor ɗin, kuma babban asibiti ne hawa hawa. Gaba ɗayan floor ɗin sun cika da yan security ɗin Najeriya ne da sojoji da yan security ɗin India ne da uniform. So da na shiga, sai na fito a wheelchair ɗina, ina son inda Zainab take in ce mata za ta yi min wani abu. Da na fito kawai sai suka ce in koma. Na ce in koma, na ƙi in koma. Na ce ba zan koma ba, wai in koma. Sai aka fara hayaniya. Na ce wato in yarinya na ma ba zan yi magana da ita ba, wai sai dai in koma. Na ce lalle haka aka yi ta hayaniya. Da end dai dole abin nan sai na ce Zainab, Zainab, sai ta zo. Sai na koma, sai na ce ga fa abin da ke faruwa. Sai malam ya ce bari shi ma ya gwada ya ga ko za su yi mishi haka nan. Sai malam ya fita. Da ya fita sai suka ce ya koma, which means cewa umarnin da aka ba su kenan, kada ma a bar mu mu fito daga ɗaki. To kaga da irin wannan yanayin, yaushe zaka ce wai ka zo asibiti? Sannan kuma banda haka nan suka wata mata biyu mu ɗaki, wai nurse wai za ta zo da wadda same allura, wai za ta yi mana allura. Sai muka ce sai to dai gaban lokacin ko da suka ga san ba za mu yarda a yi mana komai ba, sai suka bar doctors ɗin nan, mutum biyu daga cikinsu sai suka shigo. Sai muka ce me ya faru? Suka ce su ma ba san an yi hijacking ne. Sai ma daga a lokacin ne shi one of the doctor ke cewa shi bai san how come sunan Medanta ma ya zo ba, don shi ba ma'anan yake aiki ko ba shi ya ba da sunan ba, bai san ya aka yi sunan Medanta. Ni dai har yanzu ban san ya aka yi aka ba da Medanta Hospital ɗin. Amma sai ce ba komai, in dai nan aiki za a yi, in za su yarda su yi, ba komai. Abin da ba za su iya yi a nan ba sai a nemi wani asibitin a yi. Shi da ya ɗauka cewa zai yiwu a yi haka nan. Amma dai sai yanzu abin da ya kamata, sai malam ya ce to gaskiya sai za su zauna da su da kuma su sai Masud, shi yana kan hanya daga Ingila, a yi shawara a ga me ya kamata a yi. Don mu wannan atmosphere da muka gani is not comforting. Dan su ne muka amince ma, shi yasa muka yarda mu je India, banda haka da ba mu je ba. Shikenan muna cikin irin wannan halin, sai shi doctor ɗin ya ce to dama a asibiti ana irin wannan, ana yi yarjejeniya ce ba za ka yi treating patient ba for some hours. So mu ce musu for 48 hours, a rubuta a yi filling form, ba za su taɓa mu ba, ba za su yi mana komai ba sai likitoci mu sun zo, kuma sai masoyan mu sun zo an yi shawara me za a yi. Amma it means cewa za a biya su kuɗin zaman mu da sauransu, amma dai ba za a yi mana komai ba. To sai aka rubuta, aka sa hannu, aka yi komai. Amma duk da haka ko akwai wani nurse ɗin da cikin dare sai ta zo, zuwa can sai ta ga kamar ana bacci, sai ta zo wai sai mu ganta wajen inda malam yake, wai za ta yi ma malam allura. In mun ce menene, har ma ce wannan ko mahaukaciya ce. In mun ce menene sai ta ce allura. Ba ce to ba da sunna aka sa hannu cewa ba za ku yi mana komai ba sai bayan 24 hours. Aka ta yi ta yi. Cikin dare ta zo ya fi a ƙirga, har ma bana iya bacci dan ina jin tsoron kada muna bacci su je su sa ma malam wani abu a jikinsu. Haka muka hijabi kuma tun ranar da muka je ina zaune da hijabi har ranar da muka bar wajen. Dan suna ta shigowa da mazansu da matansu, zuwa can sai su shigo, mace ta shigo, namiji ya shigo, wai duk suna son su yi. Ha, muka ce wayannan mahaukata ne, ashe suna da plan, ashe akwai abin da ake son a yi. Sai daga baya, bayan abubuwan da ya faru, washe gari sai gashi wannan daga embassy din sai ya zo. Jiya yana ta zazzare ido, yana gaya ma malam maganganu ba ladabi. Sai yanzu ya zo, gafata malam, ka yi haƙuri dan Allah, wato ka yadda. Ashe wai mutanen India din sun je suna musu demonstration ne a embassy din su. Gafata malam, ba muna nufin wai mu cuce ka ba ne, kaga an riga an zo, ka yi haƙuri ka bari a yi abubuwan da za a yi muku a asibitin. Sai malam ya ce to, da ya yi ta roƙon malam kuma unfortunately sai zama kamar akwai wasu kila ko ba su gane abin da ke faruwa ba ne, sai suna ta cewa to ko dai Idan likitocinmu in sun zo sai zama tare da su za a yi aikin, ana iya yarda. Na ce ma malam gaskiya, shi ma malam ya ce gaskiya yana da haɗari fa, tun da abin da muka riga muka gani. Ko da sun zo kuma ma yauwa, cikin abin da suka ce, suka ce ba za su yarda likitocin su sa hannu ba, kuma ko shawara ma. Da sun ce shawara, suka daga baya suka ce ko shawaran su ba za su ɗauka ba. In ko mu yarda ne nan a yi mana ko kuma shi kenan. To shi kenan, sai wannan ya zo yana ta roƙo. To ni da more yake roƙo ko da more sai ya zama yana yanzu yau yana ladabi. Eh wallahi malam ka ba muna son muna yi ne. Yana ce a to lalle na gano lalle akwai abin da suke planning. Yanzu da yayi da faɗa ne bai yiwu ba, yanzu yayi da ladabi. So sai malam ya ce mishi to shikenan, yanzu muna ji abin da ka ce, amma ga akwai wani ɗan Islamic Human Rights suna kan hanya, suna nan, yana ma yanzu ma ya kusa isowa, daga Ingila ya taso. In suka zo da su da likitocinmu da masoyanmu da ke nan, sai mu yi shawara mu ga me za a yi mana a nan, menene za a yi a wani waje. Da haka sai zuwa gobe in sun zo ɗin a bar su su shigo. Sannan har sun yarda cewa in sun zo za a bar su su shigo. Da ranan washe gari suka hana likitocin shigowa. Suka ci bugo ma Hassan suka ce gashi sun zo amma an hana su shigowa. So kafin lokacin sai ga Said Masud ya zo daga Ingila, sai ya ce gashi yanzu yana nan a wajen asibitin, tun safe suke nan da shi da likitocin, an hana su shigowa. To lokacin ne muka ce to lalle akwai abun da ake nufi. Sai kuma shi wannan sai ya zo, maimakon da ya ce aka ce mishi in sun zo za a bar su, ba bar su su shigo ba, sai ya zo da dare, bai zo ba throughout the day, sai ya zo da dare. Su kuma sun wuni a gaban asibitin. Sai ya zo ya ce wato lalle abun nan mu shirya, nan da awa 2:30 za a koma da mu Najeriya. Haka nan suka koma da suka dawo da mu. Har malam ya ce musu da wani jirgi za ku koma da mu, tun da mu Emirates muka shiga muka zo. Kuma gashi yanzu kuna son ku koma da mu abruptly, mu kuma ba mu yi booking ba. Sai ce a'a, ai su sun riga sun yi booking. Sai malam ya ce to kuma ka san first class muka zo da. Sai ya ce za su samu mana as convenience as, ya ce ka san mu ba muna da lafiya ba ne, don haka first class muka shiga. Sai ya ce za su samu mana as comfort as much as possible yadda zai yiwu da a jirgin. To sai suka samu a Ethiopian Air, kuma dama su ka san ba wai yana da kyau sosai ba ne. Mu dai wanda muka shiga ɗin ba wani kyau yake da shi ba sosai. To haka dai suka dawo da mu. So sai da muka dawo sai muka ji labari, mun suna dawowa da mu suka koma da mu inda suke tsare da mu. Sai da muka dawo sai muka ji labari ta sources daban-daban cewa ashe sun yi planning su je su kashe malami. In fact sun yi planning za su kashe wasu daga 'yan security da muke tare da su. Dan su sai su yi propaganda, sai za su ɓatar da malami yadda aka yi ma Khashoggi. Har sun shirya gidan da za su kai shi. Alluran nan da suke son, suna son su yi mishi alluran ne, sai su ce an shiga shi da shi sai ta bai san inda yake ba. Ka san Yasir Arafat ma an mishi wani abu, bai san inda yake ba. Shikenan in suka shiga da shi sai su yi duk abin da za su sai su batar da shi. Sun yi planning har gawan ma za su batar da shi. Sai daga baya muka ji wannan labari, muka ce oh haba, biri ya yi kama da mutum, ai mun ga abubuwa masu ban al'ajabi. Wato lalle abun nan kuma wai za su kashe wasu 'yan security da kuma cikin waɗanda muka tafi ma za a kai akwai wanda za a kashe. Ni kuma kila za su ko kila ko ba su kashe ni ba, kila za su yi mun allura zan zama mahaukaciya. Sai a ce ai kun san yaranta shida an kashe, ga kuma mijinta, abin da ya faru, yanzu ta fara sumbatu. Kaga mai sumbatu ai ba za ta iya ba da labarin me ya faru ba. Ko na yi magana ma za su ce ai hauka ne ke damunta. To plan ɗin da suka yi kenan. Sannan kuma za su yi shifting blame ɗin akan su Islamic Human Rights da kuma Medanta Hospital ɗin. Su Medanta Hospital ɗin wawaye, su ba su san su za a sa musu blame ba. Za a yi shifting a ce su suka haɗa baki. Another labarin da muka ji shine za su ce wasu Iran ne ma suka kawo suka da ile kuwa sai muka ji an ce 'yan gwamnati ɗin sun fito da wani abin na cewa Iran sun zo suna ƙoƙarin tafiya da mu, kuma ƙarya ne. Amma wanda muka fara ji shine wannan, cewa abin da za su yi Khashoggi style assassination suke son su yi, shine kuma Allah ya kare. Su da Allah ya kare ya zama da kansu ma suka ce mu dawo. Tunda wannan kariya ne daga wajen Allah.
To malama, wannan ya gamsar sosai.
Sai dai kuma da yake akwai ɗan lokaci kaɗan, idan akwai wani abin da ba a tambaye ki ba wanda za ki karkare da shi.
Abin da kawai nake son faɗa shine na so a ƙarshe in yi ma 'yan uwa nasiha cewa 'yan uwa wanda muke gwagwarmaya tare da su, su gane cewa dama tafarkin Allah haka yake. Kuma dama tun farkon wannan harka ɗin mu ba a ɓoye mana komai ba, an gaya mana haka hanyar Allah take, kuma wahala ake sha. Idan wannan jarabawan ya zo aka ci, to wani zai zo wanda ya fi wannan, wani zai zo, wani zai zo, kuma kowanne ya zo yakan zama ya fi tsanani fiye da na da. To Allah zai ci gaba da jarabawa har sai ran da muka bar duniyan nan. Idan muka bar duniya muka cika a imani da kuma muka zama muka gaskata alkawarin da muka yi ma Allah, shine mutum zai samu babban rabo. Don haka jarabawa ne, amma abin da ya bani mamaki shine bayan wannan jarabawan sai na ga kamar wasu ba su san ma za a yi jarabawan. Sai aka fara ƙoƙari wasu fa, amma wasu sun dake, amma sai wasu suka fara ƙoƙarin canza ma kiran malam. Suka fara cewa ai mu ɗin nan mun yarda da azzalumai, mun yarda da tsarin su, mun yarda da menene. To duk wanda ya san wannan kiran, ni a lokacin abin da ya dame ni a lokacin ina tunanin yanzu inda a ce an kashe mu yanzu wayannan haka za su suke son su canza komai. Da ba su san ana jarabawa ba, ba malam ya sha gaya mana ba. Ba a cikin a Husainiya last tafsir da muka yi, in kun tuna cikin Ali Imran an je wajen tamhis, har malam yake cewa dole tamhis yana nufin sai an jarraba, sai an tantance, an samu su wane ne suka yi imani da gaskiya, su wane ne maƙaryata ba su yi imani ba. Kuma har yanzu haka Allah zai ci gaba da jarraba mu har sai ran da ka ga mala'ikan mutuwa ka cika da imani a kan dakewa, shine hankalinka zai ka ji irin tarban da suka yi maka nan masu imani ne, shine hankalinka zai kwanta. Idan ma kana zaune ba jarabawan da ya same ka, to ya kamata ka ji tsoro. Shine milestones, shine abin da ke nuna cewa akan hanya muke wannan jarabawa ne. So me zai sa jarabawa ya zo? Don Allah inda a ce dama mun yarda da zalunci, mun yarda da azzalumai, mun yarda su ne manya, su ne kuma ya kamata su tafiyar mana da rayuwa, me zai sa a kawo mana, a kashe mana yara, a kashe mana ƴan uwa da masoya? Mu ma a nemi kashe mu, Allah ne bai ba su iko da kuma duk wahalan nan da suke samu mana. Gashi ma yanzu mun fito sun hana mu zuwa asibiti tunda sun riƙe mana passport. So kawai kowa ya ce ba shi ya riƙe ba. Wannan ya ce ba abin nan su NIA wai ba shi a hannunsu, DSS ba shi a hannunsu. Malami ma kwanan nan ya fito ya ce ba shi, kuma har da ƙarere shi malami. Har da ƙarere, har ƙarya akan abin da muka je India a kai. Shi yasa ma na yi wani rubutu, na fitar da rubutu cewa dan mutane su san me ya faru. Kuma da ma yayi ƙarya, da ma zan fito da rubutun da zan ƙaryata abin da yake faɗi. Tunda muna tsare ana mana ƙarya, to muna waje yanzu dan me za a yi mana ƙarya? Muna tsare kila ba za mu iya cewa komai ba, amma yanzu muna waje. So ni abin da nake kira ga 'yan uwa su gane wannan haka hanyar Allah take. Kuma dama ai duniyan nan ba a zo zama ba, an zo jaraba mu ne. Inda a ce wato kuma mutum ya sani ko kada a ruɗe ka, aljanna fa ba tana da sauƙi ba ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sil'an Allah shine aljanna, wato haja wanda abin sayarwa, kuma wannan sil'a din tana da tsada. Wato ba a cikin sauƙi wata kada wani ya ruɗe ka ce wai kai in ka imani da Allah, ka imani da manzon Allah, ka imani da ka yarda a in masu shikenan zaka shiga aljanna, amma ka bi azzalumi. To na abu na haka abin da nake son nasiha na ga ƴan uwa shine ƴan uwa su sani haka wannan hanyar take. Kuma lalle malam na kira ne akan a dawo da addini ya zo ya zama shi zai tafiyar mana da rayuwarmu. Kada wani ya ruɗe ka da wani kira. Yanzu dan Allah mu kun ga kwanan nan malam sun yi interview da Press TV, sai cikin website ɗinsu da kuma wasu maganganu da wasu suna cewa wai malam sun ce su ba tsarin musulunci ba ne, su demokradiyya. Demokradiyya ma to shirmen demokradiyya. Yanzu akan demokradiyya ne zan bari a kashe min yara ko kuma in shiga wahala gaba ɗayan rayuwa na cikin wahala ne akan demokradiyya? Demokradiyya ɗin banza da wofi. Allah ne ya saukar mana da demokradiyya ɗin ko kuma manzon Allah ne ya ce ga demokradiyya? Addini aka aiko annabawa tun daga manzon Allah annabi Adam har zuwa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa aka ce mu bi bayan manzon Allah, kuma manzon Allah ya ce ga waɗanda za a bi bayan shi, ‘ya'yan shi, wato da Imam Amirul Mu'minin da kuma ‘ya'yan shi da suka gangaro daga Sayyida Zahra da Imam su 11. Na ƙarshen su shine Imam Mahdi, wanda lokacin shi muke kuma zai bayyana. Kuma muna fatan mu zama cikin almajiran shi kuma da masu share mishi fage. Yanzu tsarin musulunci shine abun nan, shine hadafin mu. Tsarin mu ya zama mun koma ga Allah. Ba Allah ba zai tambaye mu wani demokradiya ba, dan bai saukar da demokradiya ba. Alkur'ani ya saukar, ya kuma saukar mana da annabawa, ya ce kuma mu bi annabawan, bai ce mu bi wasu azzalumai ba. Don haka ne abin da zan ce ma ƴan uwa su gane, wannan shine gwagwarmaya. Duk wanda ke ruɗanka yana ce maka wani abu daban ne, to malam bai ruɗe mu ba. Kuma ya ce mana da wahala, kuma ya ce wahalan ma shine zai nuna mana muna kan hanya. Don haka duk abin da ya same mu, mun san za su faru, sai dai ba mu san za su yi tsanani haka ba. For instance, ni ban san yara na shida. Ni kullum ni kaina ina roƙon Allah ya bani shahada. Amma ban san wai yara na, kuma ina fatan Allah ya sa cikin yara na in samu shahidai. Amma ban ɗauka wai gaba ɗaya uku a lokaci guda za a tafi da su, a zo kuma a kwaso uku a gabana a kashe su ba. Amma ina ta fatan wasu su samu shahada, amma wasu su su rayu bayan ba ni, ni kuma in tafi, ni ma in samu shahada. Kuma har yanzu abin da nake roƙo kenan. Don haka kun ga ban san abin zai yi tsanani haka nan ba, amma mun san dama akwai jarabawa, kuma dole in ka ce Allah za ka bi, ba yadda za a yi wasu su ba da rayuwansu, kai ka ce kai ba za ka ba da. Ya kamata kowanne cikinmu muna son mu ba da rayuwarmu ne, amma ba duka Allah zai ɗauka ba, zai ɗauki wasu ne. So ƴan uwa su san wannan, duk wani wanda yake kiran ka ga wani kira da sunan wai shi ɗan uwa ne ko wani shi malami ne, yana ruɗan ka ne kawai. Kuma ba yadda za a yi mu mu ba da duk wannan wahala ɗin a ce wai akan wai wani tsarin kafirci, tsarin da ba na Allah ba ya tabbata. Ina ruwanmu da wannan tsarin? Dan mene za mu ba da rayuwarmu? Dan me za mu sha wahala a banza kawai? Da haka wannan shine nasiha da zan ma ƴan uwa. Kuma ina fatan next, ko da nan gaba in jarabawa yayi, za su ɗauki darasi a abin da ya faru wannan karon. Ba za su ruɗu ba, su ɗauki darasin abu, don an yi kurakurai da yawa. Wasu an ja su a bisa hanyar ɓata, hanyar da ya kauce ma hanyar gwagwarmaya. To mutum na iya tuba, tunda in ka yi mistake kana tuba. Dama jarabawa ana jarabawa, ba lallai ne kowane jarabawa ka ci ba. In ka faɗi sai ka roki Allah, ka roke shi gafara, kuma ka bashi, ka ce Allah ya sa ka ci nan gaba. So wannan kenan daga gare su. Kuma su azzalumai, abin da nake son gaya musu shine su sani abin da suka yi ko, to ni ƙara mana ƙaimi ma yayi. Haba, kun zo point of no return, wato kun kashe min yara na shida, kun kashe min masoyana, duk wayannan masoyana wanda duk inda na zauna sai ban san yadda zan yi rayuwa ma ba tare da su ba. Kun kashe su, sai yanzu zan muku surrender? Ba da ban muku ba sai da kuka kashe su. Kun yi mistake. Yanzu ma ni ina jiran ne ku zo ku kashe ni. Kun yi mistake, kun riga kun yi abin da ba zai taɓa sa in taɓa sallama muku ba har abada. In sallama muku in je in ga Ahmad da wani fuska gan shi? A cikin gwagwarmaya na haife shi. Ni na koya musu abin da suke yi. Sai kuma in koma ni yanzu in yi wani abu daban. To lalle sun yi kuskure wa'annan azzalumai ɗin. Don abin da suka yi ya sa yanzu wato ba yadda za a yi in taɓa sallama musu. Kuma ina roƙon Allah ya taimake ni, ya gaskata ni akan wannan. Ya zama ba dalilin da zai sa in taɓa sallama musu. Kuma duk inda ƙarfina zai ƙare, zan yi duk abin da zai sa kawo ƙarshen su ne. So abin da nake son gaya muku, haka ba ku ci riban komai ba, kun yi hasara, kun yi hasaran duniya da lahira. Kuma ba zan taɓa yafe muku ba, Allah ya isa. Kuma sannan Allah zai ɗauka mana fansa a kanku. Abin da zan ce masu azzalumai kenan. Sannan kuma su al'umma na gari, ina kiran su ga su sani malam na kiran mu ne ga tsira. Yana kiran mu ne ga tsira a lahira. Kuma ku gani mana, kun ga maganan da malam ke ta gaya mana, an daɗe yana ta gaya mana ana son a zo a mamaye ƙasar nan ne, Afirka ma gaba ɗaya, akwai arziki ne. Suna son su zo ne su kwashe arziki, su kashe kowa, su bar 'yan leburori da za su riƙa musu aiki. To yanzu ba ku ga abin na faruwa ba? Wannan malam sun daɗe suna gaya mana tun wajen 2000 and kila kafin 2009 ma malam ke ta gaya mana wannan. Tuntuni ne, tun farkon 2000 yake ta gaya mana ga fa abin da ake shirin yi. Mutane sun ƙi suratu. Ba ku ga yana faruwa ba? Yanzu ba ku ga yadda ƙasan ta zama ba? Yanzu abin nan, ku yanzu ba zai fi muku ba ku zo ku yi gwagwarmayar musulunci, alabashin kashe ku za a yi akan addini ne, ku koma, in ma kun sha wahala a nan, ku je can ku samu lahira, ku ci gaba da bin azzalumai.
Me azzalumai za su tsinana muku? A duniyan nan ma yanzu me suka tsinana muku? Yanzu ga gaba ɗayan rayuwa, hatta abinci ya zama matsala. Yanzu me suka tsinana muku? To ni abin da nake jin tausayi, ina jin tausayin ku. Kada ku zo ku sha wahalan duniyan nan, kuna komawa lahira ku kuma ku faɗa cikin azaba. Allah ya ce, to dama ni na ce ku je ku bi azzalumai. Kaga ka sha wahala, ba gara azzalumi ba, shi ya ci kuɗin mutane a nan, ya je ya sharholiyan shi da shi da iyalan shi. Kai baka ji daɗin komai ba, sannan kuma a je ka je ka dawwama a wuta. Kuma kada ku ji ƙaryan da ake ce muku wai musulmi ba zai dawwama a wuta ba. Lalle ku dubi Alkur'ani, akwai abubuwan da Allah Ta'ala ya ce ko kai musulmi ne, in dai ka aikata to zaka dawwama a wuta. A ciki babban shi shine bin azzalumai. Dole ka yi musu tawaye. In ka ci gaba da bin su, to lalle ka jira abin da zai faru gare ka. Duniya ka sha wahala, gashi muna ganin wahala ɗin, sannan lahira na jiran ka. So ina fatan Allah zai sa mutane su ji, su gane ana kiransu ne ga tsira, ana kiransu ne ga lahira. Mu ba mu zo nan don zama ba, mun zo ne don mu bauta wa Allah. Ana kiran mu ne ga mu koma mu bi Allah, mu yi ma azzalumai tawaye, kuma shine abin da Allah ya aiko dukkan annabawa da shi. Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Shine abin da aka aiko, shine kawai saƙon annaba, duk sauran bayani ne kawai, amma shi wannan saƙon shine mun aiko, Allah Ta'ala ya ce mun aiko duk a cikin abin nan, kowane al'umma mun aiko da manzo cewa su mene, su bauta wa Allah, su kafirce wa ɗagutu, su yi ma ɗagutu, azzalumai kenan, su yi musu tawaye. Shine saƙon annaba. So ina roƙon al'umma su yi ƙoƙari su ji wannan kiran da ake musu, dan gare su ne, ba wai in sun amsa wai shine zai taimaki shi. Annabi in ya zo yana kira, ko mai kira in ya zo yana kira, abin da ake so shine ya isar da saƙo. In ya isar da saƙo ya fita. A lahira akwai annabin da zai zo ba mutum ɗaya da ya bi shi kuma ya tsira. In kun bi kiran da malam ke yi za ku tsira, in kuma ba ku bi ba, ku ne kuka yi hasara, ku yi hasaran duniya kuma kuna gani, sannan kuma lahira na jira. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyashe mu na lahira ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل